Bayan an gabatar da sallar Idin ƙaramar sallah a ranar Laraba 10 ga watan Afrilu, daidai da 1 ga watan Shawwal shekara ta 1445, mai girma dagacin Kawaji Alhaji Umar Adamu ya yi jawabin barka da sallah da godiya ga al'umma da suka bayar da gudunmawarsu ga mabukata a lokacin watan Ramadana. Ga abin da yake cewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta ƙaramar sallah wanda aka yi azumi lafiya, aka gama lafiya. Kuma alhamdulillah, duk kukan da muke yi a baya na halin matsi na rayuwa, to alhamdulillah, cikin azumin nan mun ga jama'a sun ba da gudunmuwarsu sosai game da taimakon ciyarwa. Saboda haka muna wa jama'a ta godiya game da yadda suka fito suka bayar da gudunmuwarsu, suka ba da gudunmuwarsu wajen ciyar da na ƙasa. Wadda kuma ina miƙa godiya ta ga dukkan jama'ar wannan masarauta ta Kawaji da sauran ma jama'ar ƙaramar hukumar Nasarawa da ma ta jihar Kano gaba ɗaya. Ina miƙa musu murnar ganin mun yi wannan azumi lafiya, mun kuma gama lafiya.